Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Har ila yau muna cikin littafin nan ne Wacece Ni, wallafar Fauziya Taso Umar. Inda muka tsaya a yayin da Alhaji Marwan ya dawo gida ya tarar da Marwa tana ta faman waya da Baba Zulai tana dariya. A lokacin shi kuma yake tunanin cewa Everlasting gulmata take miki kike dariya ko Everlasting? Ƙasa ta yi da kanta, ya yi murmushi ya matso kusa da ita ya ce, "Ko wanka baki yi ba, kuma baki yi min abin da na ce ki ba." Rufe ta yi da ƙirjinsa, ya yi mata katanga da hannunsa. Ya rage tsayinsa ya dawo daidai ita, ya sanya harshensa a goshinta. Ya lasa, ya ɗora ƙirjinsa a nata yana sauke wani numfashi. Limshe idonta ta yi, ya sa bakinsa saman idonta ya tsotsa sosai. Yana jan numfashi. Hannunsa ya sa ya ɗaga rigarta, ya yi saurin cafkar boobs ɗinta da bakinsa tun kamin ya cire mata rigar ya fara yi masa fitinanniyar sucking, yana tallafo ƙasan da hannunsa yana murza ɗayan yana mulmula shi. Wani irin arnan daɗi take ji. A haka suka ci gaba da haka, wannan ya yi ma wannan, wannan ya yi ma wannan, har Allah ya ba su sa'a suka yi releasing. Ya jima a kwance a kanta suna mayar da numfashi kamin ya ɗaga ta kamar wata jinjira ya cilla ta sama ya cafe. Har lokacin jikinsa rawa yake, ya kwantar da ita shi ma ya kwanta. Ya rungume ta sosai ya ce, "To mu yi bacci sai mu yi wanka daga baya ko?" Bata ba shi amsa ba suka yi baccin su, sai gab da magrib suka tashi suka yi wanka suka yi sallah. Ya sa ta ta shirya suka fita, sauka suka ya ɗauki motarsa suka shiga gari yana janta da hira, komi ya gani my everlasting, komi ya gani my everlasting. Kai, ranar ta ga rawar kai. Sai wajen 12n dare suka nufi wata unguwa, a nan suka tarar da Abu a wani gida. Ta tsuguna cike da kunya ta gaishe shi, ya ɗago ta ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Yarinya, ya mijin naki?" Kallonsa ta yi, ya ɗaga mata gira ya ce, "Lafiya ƙalau muke Abu, yaushe za ka tafi?" Murmushi ya ce, "Gobe zan tashi." Haka suka rinƙa hira da mahaifin nasa, da Larabci suke hirarsu, kaɗan kaɗan take tsinta saboda Arabic ta yi da ta yi a secondary. Daga nan kuma sai wurin ƙarfe 2 na dare suka tashi suka tafi. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kina jin bacci ko everlasting?" Murmushi ta yi, ta yi ƙasa da kanta, ya yi kissing kanta. Abu ya ce, "Ku dawo nan ku zauna, ba na son zaman hotel Bunayya. Bintu ba za ta sake a hotel ba. Gobe zan tafi, ku dawo goben." Godiya ya yi masa suka yi sallama. Suka yi da Abu ya bi su da kallo yana yaba tarbiyya da natsuwar yarinyar. Hakan nan ya ji yarinyar ta shiga ransa. Suna zuwa ta zame ta shige ɗakinta ta faɗa wanka. Ta fito ta shirin kwanciya, ta ja bargo ta rufe jikinta ta yi addu'ar bacci mai daɗi. Ya ɗauke ta ya shigo ya kwanta a kusa da ita, ya janyo ta ta janye, ya kuma janyo ta. Kai, ranar ta ga jaraba, sai da ya kuma zungurarta sannan ya ƙyale ta suka yi bacci. Da asuba suka tashi suka yi wanka suka yi sallah. Tun a sallayar ta fara bacci, ya ɗaga ta ya sake ɗora ta a gadon nan fa ta fara ganin asalin halinsa, ya kuma kanainaye ta da daɗin baki. Ya lashe ta ya tsotse ta tsaf ya cinye ta, sannan ya bar ta ta yi baccin. Shi ma baccin ya yi, ta riga shi ta yi ta tashi. Ta gyara falo, ta wanke bathroom ɗin, ta sake komawa ɗakinsa ta gyara, ta buɗe wardrobe ɗinsa ta sanya masa kayansa, ta fito ta shiga kicin. Ta dafa tea, ta ɗumama naman da ya siyo musu jiya da daddare ta jera a dining. Ta shirya komi tsaf sannan ta koma ɗakin ta shiga ta yi wanka. Ta fito ta zauna a stool ɗin tana shafa mai, ya buɗe idonsa ya kafe ta da ido ƙir. Yana kallon ta, ta yi ƙiba ta yi kyau sosai, ga shatin dukan da ya yi mata nan ruɗu-ruɗu a bayanta. Saurin miƙewa ya ba tare da ta lura ba. Ya rungume ta ta baya, ta sauke numfashi. Ya kai hannunsa zai zare towel ɗin da ta riƙe, ta ɗago ta kalle shi, idonta ya kawo ruwa ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni, wallahi duk jikina a mace yake. Ciwo yake min." Ajiyar zuciya ya yi ya nufi bathroom ɗin ya yo wanka ya fito, lokacin ta gama shiryawa cikin doguwar riga 'yar kanti. Da ta fito da asalin surarta ya ja ta suka fita suka shiga ɗakinsa. Tsaftar yarinyar tana burge shi, ko'ina tsaf. Za ka gan shi komai ajiye a muhallinsa. Suna shiga ya karyar da kansa wai sai ta shafa masa mai. A kunyace ta rinƙa shafa masa, bayan ta gama ta shafa masa fauda ya kuma cewa ta ɗauko masa kaya. Hakanan ta buɗe wardrobe ɗin ta zaɓo masa wasu ƙananan kaya marasa nauyi.
Ta ajiye masa, ya sake noƙe kafaɗa ya ce, "Komai aikinki ne, ki sa min kaya, ki bani abinci na ci na tafi aiki." Cije leɓe ta yi, fitinarsa ta fara damunta. Hakanan ta sa masa kayan kamar wani ƙaramin yaro. Shi ko kunya baya ji. Suka fito suka yi breakfast ɗin da wanda ta haɗa musu da wanda aka kawo a hotel ɗin, sannan ya yi kissing ɗinta ya fice. Yana yi mata bye bye. Bai dawo ba sai wajen Magrib. Yana zuwa sallah kawai yayi ya fara haɗa musu shirgin su. Yana kaiwa ma'aikatan suna kai masa mota, sai da ya gama tattara komai sannan ya ja ta suka fice suka koma gidan na Abu. Tun a falon ya fara fito mata da maitarsa, da ƙyar ta zille ta ja ta je ta kwanta a ɗakin. Bai takura mata ba, ya ɗauki system ɗinsa ya yi abin da zai yi, sannan ya shiga ɗakin ya kwanta tare da fara lalube ta sosai fa. Ita abin ya fara damunta, a yi ta abu ɗaya ba hutawa. Haka dai ta daure ta rinka ba shi haɗin kai tana bin sa kamar yadda Helen ta ƙara jaddada mata. Yau ai kuwa ta ƙara narkewa a zuciyarsa. Haka lokaci ya yi ta tura, kwanaki suna ta shuɗewa. Gashi har sun shiga wata na uku a ƙasar Jamus. So, ƙauna da tattali babu irin wanda Colonel Marwan baya nuna wa Marwa. Da ya lura Marwa tana da mugun kishi, ko waya dainawa yayi da Ra'isa a gabanta. Idan ya shigo gidan to sanya ta a silent yake saboda ta bashi cikakken lokaci. A cikin watanni ukun ta yi wata irin ƙiba, ta goge sosai, ta zama cikakkiyar mace, jikinta ya buɗe sosai, tana shan abubuwa gurin Colonel Marwan. Ya daina kula duk wata 'ya mace, amma tana cin ubanta sosai, don duk ranar allurarsa ta motsa yana mata cin kaca yake yi, idan ta ƙi kuma ya kwakwaɗe ta ya sa mata ƙarfi. Yakan ce tunda baƙin kishinta ya sa ya daina neman mata, to dole ko ta tsaya sai ta bashi abin da yake so. A cikin watanni ukun da suka yi, ko sau ɗaya Marwa ba ta yi al'ada ba. Ita saboda ƙuruciya da rashin sabon yi wata-wata bata ma tuna da wata aba wai ita period ba. Shi kuma saboda rashin bawa abin muhimmanci bai ma taɓa tunawa da wata period ba. Hakanan suke zaman su, idan daɗi ya zo a yi daɗi, idan rigima ta zo a yi, har yana da mata na shago. Ai kuwa mugun tsoron shi take ji, ta ga ya fara ɓare-ɓare yana muzurai take shiga taitayinta, saboda ta san idan ya fi uwa da uba ma cinsu za ta yi a gurinsa. Ta fara fuskantar sauyi a jikinta, kasala, zazzaɓi da yawan bacci, ga tashin zuciya. Haka dai take ta daddaurewa saboda gudun tashin hankali har abin ya fara fin ƙarfinta. Yau Asabar ce, babu aiki, amma ya fita kasancewar jiya ba kwanan daɗi suka yi ba, gudun kada ya taɓa lafiyar jikinta. Dama ba lafiya ba, ta gudu ta kwanta a ɗakinta ta kulle ƙofar. Ya yi bugun duniya ta ƙi buɗewa, sai yanzu da ta tashi tashin motarsa ta shiga ɗakin nasa. Ta fara gyarawa, tana tsaka da gyaran ta yi karo da gwangwanayen giya har guda uku a ƙarƙashin gadon. Gabanta ya faɗi, warin giyar ya daki hancinta. Ta ji wani amai ya taso mata, ta nufi bathroom ɗin da sauri ta buɗe set toilet ɗin, kawai sai ta ga condom a ciki. Gabanta ya sake faɗuwa ta ganin har da sperm a ciki. Hakanan ta fara sheƙa amanta kamar za ta amayar da kayan cikinta. Sai da ta gama ta yi flushing tana haki. Ta fito ta fice daga ɗakin ta koma ɗakinta ta kwanta. Zuciyarta na tafasa tana hawaye, wato da yake cewa da ita ya daina. Ashe bai daina ɗin ba, har giya ya ce mata baya sha yanzu, to gashi ta ga gwangwanaye a ɗakinsa. Ga condom a cike toilet ɗin kenan shigo da karuwarsa gidan yayi yanzu. Duk ƙoƙarin da take da Colonel Marwan baya gani, saboda jiya kaɗai ta ji tsoron azabarsa ta gudu, shine har ya kawo wata gidan. Ita kam ya zata da mutumin nan? Zuciyarta tana raya mata abubuwa da yawa. Tana kuka tana juyi cikin tsananin zafin zuciya da na jiki ya shigo ɗakin da saurinsa ya ajiye kayan da ya siyo mata ya ce, "Tashi ki gwada wannan kayan mu gani, na san za su yi miki kyau, gani na yi kawai da ke suka dace duk ƙasar nan." Matsawa ya jikinta gadon ya kai hannunsa zai taɓa ta, ta yi saurin janyewa, ya ɗauka wasa take masa ya ce, "Haba haba my everlasting, wallahi yau aka fito da su daga kamfani, kun gan su, sarƙa 2.5 miliyan na siye ta saboda ke, na ga kina son doguwar riga, ita kuma $70 na siye su. Zo ki sa na gani na yi miki hoto." Miƙewar da ta yi ne tana kuka mai cin zuciya za ta fice yasa ya tabbatar da gaske take. Ya bi ta zai riƙo ta, ta fusgo pistol ɗinsa da ke ajiye a saman resting chair ta saita shi tare da matsa kunamar bindigar ta ce, "Na rantse da Ubangijin da yake busa min numfashi, idan ka matso kusa da ni sai na kashe ka Marwan. Na gaji Marwan, na gaji da ganin baƙin ciki a gidanka. Marwan, yaushe ne yaushe zan yi farin ciki a cikin rayuwata? Duk ƙoƙarin da nake wajen ganin na sauke maka haƙƙinka da ke kaina Amma baka gani na yarda ko da bana so ko zan cutu na baka jikina da komai nawa ne maka abin da zai faranta maka, ba don komai ba sai don ganin ka kuɓuta daga mugun hanyar da kake kai kan na nemi a kowane hali. Idan naki ka dake ni ka gwada min ƙarfi amma ka kasa ganewa, meye riba ta a zama da kai Marwan? Ka yi zina, ka sha giya, ka sani ko ba ka karanta ba haramun ne, balle na sani. Wallahi tallahi Ummu da Abu ba za su barin ka ka rayu da jahilci ba. Ko ni da bani da kowa, bani da gatan kowa sai naka, na rabauta da bambance halal da haram saboda arzikin musulunci. Marwan, ko a addinin Kiristanci zina, shan giya haramun ne, balle addinin da ya fi kowane addini tsarki. Na gaji Marwan, wallahi na gaji. Dole ne cikin biyu ai ɗaya, ko dai ka sake ni ka neme ni BIP ka mayar da ni ƙasata, ko kuma na kashe ka kamar yadda wata ta kashe nata miji, in ya so ni ma a yanke min hukuncin kisa. Tsananin tsoro da mamaki ne suka cika Marwa, shi ya rasa me yasa duk abin da yake ganin yayi a ɓoye baya ɓoye wa Marwa ne. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa ganin yadda ta saki bindigar a ƙasa ta durƙushe tana wani kuka mai cin zuciya tare da ƙanƙame jikinta. Ɗaukar bindigar yayi cikin tsananin zafin zuciya, ya matsa ya riƙo hannunta ya ɗora mata, jikinsa na ɓari, hawaye na zuba a idonsa, ya ce, "Na roƙo ki da girman Allah ki kashe ni Marwa, kada ki fasa kashe ni saboda ba zan taɓa yi miki abin da kike so ba, ni ba zan taɓa sakin ki ba. Iya wuya muna tare Marwa, zan so hakan, zan yi farin ciki a ce matar da nake so fiye da kowace mace a duniya ita ce ta zama ajalina. Zan yi farin ciki idan kika kashe ni da hannunki Marwatu. Ya kike so na yi ne wai? Kin san ina son ki, bana iya jure rashin ki ba kuma ban munafurce ki ba. Na faɗa miki duk faɗan da zamu yi da ke kada kike raba mana shimfiɗa, ba zan jura ba, amma kin ƙi ganewa. Ya zan yi Marwa, ya zan yi da ke kina guduna? Da a ce kin san ciwon da nake ji idan na kusanci karuwa da baki rinƙa ɗaga min hankali akan haka ba Marwa. Ina da lafiyar da duk daren duniya zan so na yi shi da mace a gefe na, amma ke ba kya ganewa. Giyar ma da kike faɗin ina sha waye sila? Ke ce. Rabona da shan giya kafin zuwan mu ƙasar nan har na manta, amma tunda muka zo kike ɗora min damuwar da dole sai na neme ta. Ina son ki fahimce ni, bana son damuwa Marwa. Ki kashe ni na ce, ki kashe ni mana, ina jiran ki, ki kashe ni." Tsoro na ya kama ta ganin yadda yake ƙara matsowa jikinta, idanunsa na zubar da ruwa, ya kamo ta sosai jikinsa ya rungume ta yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya mai ciwo, yana ƙara haɗe ta da jikinsa, yana jin wani zafi da ya zartar da ɗumin jikinta, ya ce, "Ki daina guduna don Allah my everlasting, ki yarda mijinki yana son ki Marwa. Kin riga kin gama mallakar zuciyata, raina ba zai taɓa samun sururi ba bani tare da ke. Ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na. Zan iya daina tunanin rabuwa da wani wallahi, amma ban da ke. Gara ki kashe ni da ki ce na sake ki, saboda na sani ko da na rayu ba zan yi rayuwar farin ciki ba. Ki kula da mijinki, zan iya haƙuri da kowane irin hali naki matuƙar zaki bani kanki da zuciyarki. Zaki zauna da ni zuciya ɗaya, ki rinƙa yi min abin da nake so a lokacin da nake so. My everlasting, babu rabuwa a tsakanina da ke har abada." Yana gama maganar ya ɗago kanta da sauri ya sa harshensa ya fara tsotsar hawayenta, wasu suna zubowa yana lashewa, yana zamar da ita ya haɗa bakinsa da nata ya rufe ta da ƙirjinsa yana tsotsar sweet lips ɗinta. Tare da tura hannunsa ya ɗage vest ɗin da ke jikinta ya ɗora lallausan hannunsa a kan boobs ɗinta da kullum yake ƙara wata mahaukaciyar cika yake wani sheƙi. Murzawa da yake daɗi take ji saboda dama ya dame ta da ƙaiƙayi tun kusan sati 4. Idan ta daina jin ƙaiƙayin to a hannunsa suke ko a bakinsa. Zara rigar ya ci gaba da wasa da boobs ɗin nata. A haka suka ci gaba, kasantuwar ita ma Marwa jiyan ta yi matuƙar missing ɗinsa kuma tana burin ya kasance tare da ita. Sai dai kuma ƙamshin turarensa yana ɗaga mata hankali, zuciyarta na tashi, amai yana taso mata, yana ƙoƙarin fara shan gabanta ta sauka daga gadon ta shiga bathroom. Da sauri ta durƙusa ta fara kelaya amai tana dafe ƙirjinta tana jin ƙamshin turaren nasa har cikin cikinta. Ji take ya dafo ta, ta ɗaga kanta ta kalle shi da idanunta suka kaɗa saboda azabar aman. Ruwa ya miƙa mata ta yi brush, shi kuma ya wanke gurin. Ya ɗaga ta cak saboda Allah ma ya sani yadda yake ji ba zai iya ƙyale ta ba, amma aman nata ya fara damunsa, hakanan tana toshe hanci. Haka ne ya kwantar da ita ya kalle ta ya ce, "Wai me yake damun ki ne?"
Hawaye ne suka zubo mata, ta kuma miƙewa da sauri ta koma bathroom ta rinƙa kakari, babu komi a cikinta, don haka wahala kawai take sha. Da ƙyar ta tashi tana jin jiri ta fita. Ya zuba mata ido, zuciyarsa na tafasa, ya miƙe ya riƙo ta ya ce, "Me yasa aman baya zuwa sai ina nan?" Hawayen ya share mata, ta matsa daga kusa da shi, ya sake matsa ya buɗa ta ya sanya bakinsa ya ci gaba da yi mata wasa. Haka nan Marwa daurewa take yi tana taya shi take, amma wani irin zazzaɓi ne na cikin ƙashi yake damunta. Haka nan ya yi mata duk abin da ya ga yana so. Daga nan kuma haka dai ya ci gaba da having sex da ita. Gashi yanzu ya ɗauki wata ɗabi'a, duk ya yi releasing baya ƙyale ta har sai ita ma ta yi. Yanzu kuma ita komai ya fita a ranta, ba ta jin daɗin komai, shi ma shi kuma bai gane ba. To yau ɗin ma hakan ce ta faru, tun yana amfani da ita har sai da ta tashi tsaye. A haka nan ta kankame shi, jikinta na ruwa, ta ce, "Colonel, ka taimake ni, sanyi nake ji, wayyo, ka kashe AC ɗinka, ka kashe fankar, zan mutu." Ɗaga ta yi da sauri saboda zafin da ya ji jikinta ya ɗauka. Ya kashe AC da fankar, ya ɗaga ta cak ya shigar da ita banɗaki ya yi mata wanka. Shi ma ya da ƙyar ta iya yin wankan tsarki suka fito, ta sa doguwar riga, ta sake maka jaket, ta shiga ta kudundune a blanket. Jikinta yana wata irin rawa, tun da take bata taɓa yin zazzaɓi mai zafin wannan ba. Shi ma hankalinsa ya tashi, ya ɗauki wayarsa ya kira likitan ofis ɗinsu, ya faɗa masa yana da mara lafiya, matarsa ba ta da lafiya. Ya kwatanta masa unguwar da suke, ya taho. Shi kuma ya koma ya jiƙa towel ya rinƙa shafa mata a jikinta. Tana kuka tana ture shi, kuma yana ƙara shigewa jikinta har sai da Dr. Gabriel ya zo. Ya ji ana taɓa ring bell ɗin, ya tashi ya fita saboda tsabar kishi irin nasa. Bai bari ya shigo ɗakin ba, komawa ya sanya hijab ɗinta na sallah, ya ɗago ta cak ya fito da ita. Dariya abin ya ba Mr. Gabriel ganin yadda duk mai gidan nasu ya ruɗe saboda matarsa ba ta da lafiya. Duba ta ya shiga yi cike da mamakin yarintarta, ya game bincikensa tsaf ya ce, "Sir, sai mun je da ita barrack, akwai buƙatar medical check-up." Sake ɗaukan ta yana hawaye suka fita. Hankalin Mr. Gabriel ba ƙaramin tashi ya ba ganin yadda oga yake kuka akan matarsa babu lafiya. Suna isa aka shiga da ita aka ɗaura mata drip. Sauran ma'aikatan lafiyar da suke barrack ɗin suka rufa a kanta, har da abokan aikinsu Turawan. Matar Colonel Marwan babu lafiya, duk inda ka bi labarin da suke ta yi kenan, da yake yawanci duk su ne da suka zo training ƙasar Jamus ɗin. Wasu suna dariya suna faɗin an taɓo maza, dama mazan wasunsu mata ne, jibi yanda ya haukace yake ta sharar hawaye matarsa babu lafiya. Sun jima kafin likitocin suka fito tare da su sauri yana tambayar su, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka kwashe ta da dariya dukkansu. Ya saki baki yana kallon su. Mr. Emmanuel ya sara masa ya ce, "Oga, ai cifa na kyau madam, ka ba wa madam baby wata 2 da sati 3." Wani ihu ya rungume Mr. Emmanuel cikin tsananin farin ciki, ya ɗaga Mr. Emma sama yana ihu. Murna gaba ɗaya gurin suka kwashe da dariya saboda ganin ogan nasu ya susuce. Sauke Emma ya shiga ɗakin da take kwance, ya tadda ta tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali, ya rungume ta ita da gadon gaba ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Alhamdulillah." Wasu hawayen farin ciki ne suka zubo masa, ya ce, "Allah, ban san da kalmar da zan gode maka ba. Allah ka bani Warwatu, sannan ƙaramin da samun arzikin dukiyata da isata suka kasa bani tsayin shekaru. Allah ka kare min su, ka raba su da sharrin duk wani mai sharri. Allah ka bar ni da Marwatu, ka bani ikon jure duk wani ƙalubale da za ta biyo bayan haihuwarta." Buɗe idon ta ta yi, hawaye suka biyo kuncinta, ya haɗa bakinsa da nata ya ce, "My everlasting, dama ashe na baki baby, ashe baby na ne yake wahalar min da ke. Oh God, Allah na gode maka. Everlasting, dan Allah ki haifin min baby girl mai kama da ke, kin ji?" Limshe idonta ta yi tana hawaye yana ci gaba da zuba a idonta. Ta yunƙura za ta miƙe, ya yi saurin riƙe ta ce, "Kula, kada ki yi wahalar min da baby, komai ma kin daina yi sai baby na ya zo duniya." Kuka ne ya ƙwace mata mai ciwo. Ta yi saurin rufe bakinta saboda ta san halinsa baya son kuka mara dalili. Riƙo hannunta yayi ya ce, "Ki daina, kin san bana son kukan nan." Ɗagowa ce ta kalle shi ta ce, "Ina tausayin kaina da 'ya'yan da zan haifa. Colonel, me zan ce musu idan suka tambaye ni iyayena?" Rintsa idonsa ya yi, ƙirjinsa na dokawa, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa, Everlasting.
Kada ki ruɗa min farin ciki na da wannan banzan tunanin naki, ki ƙyale ni na rayu da farin ciki na. A yau ke dai da baki farin cikin ki je ki yi ta yi baƙin cikin ki, ni dai ina son kayana. Tsaki ya ja ya fice a fusace ya nufi cikin barrack. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Muna cikin littafin nan ne Wace Ce Ni Sanadin Kuka Na. Yau dai ga Colonel Marwan ya samu matar shi ta samu ciki, me zai biyo baya? Tsaki ya ja ya fice a fusace ya nufi cikin barrack ɗin gidansa na barrack ɗin ya shiga ya faɗa kan gado. Dafe kansa ya ce, "Oh God, Everlasting, damuwa ce ke gaba ɗayanki." Wayarsa ce ta fara ruri, ya ɗauka ya ga nambar Ummu. Ya ɗaga da sauri ya ce, "Ummu, ina cikin farin ciki, Everlasting ciki gare ta. Ummu, ni ma na kusa na ga ɗana, ki taya ni murna. Ummu, na kasa ɓoye farin ciki na, yanzu zan kira Ra'isa na faɗa mata." Da sauri ta katse shi da cewa, "Kul bunayya, bana son shirme, cikin da bai kai ya kawo ba za ka fara yamaɗiɗi da shi. Baka san cewa wasu daga cikin makusantanka ba sa burin ganin ‘ya'yanka ba? Kai me yasa kullum baka hankali ne?" Murmushi ya ce, "Ummu kenan, ai kin san ko duniya za ta ƙi zuri'ata, Sweet ba za ta ƙi ba, saboda haka ba zan iya ɓoye mata ba." Murmushin takaici ta yi cikin tausayi ɗan nata. Ta kashe wayarta ba tare da tunanin komai ba ya kira wayar Ra'isa, tana ɗagawa ta ce, "Wata guda kenan rabon da ka neme ni sai yau." Murmushi ya ce, "Yau ɗin ma albishir na kira ne miki. Mun kusa samun ƙaruwa, Everlasting ciki gare ta wata 2 da sati 3. Yau ina cikin farin ciki cikin da ban taɓa yi ba." Gabanta ta ji yayi wata muguwar faɗuwa, ba wai labarin cikin ne ya girgiza ta ba, a'a, sunan da ya ambaci yarinyar da shi, wai Everlasting. Everlasting. To masu sauraron mu, kada ku shagala, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribe, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku gayyato 'yan uwa da abokan arziki su yi subscribe a wannan channel ɗin domin samun labaranmu, abubuwan ban mamaki, al'ajabi da ku kuma gyara da kanku. Sannan uwa uba bayani dangane da aure a musulunci. Ku kasance tare da mu, Autar Soyayya YouTube channel naku ne.